الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Umar Mansur. Insha Allah ta'ala yau za mu gabatar da wato zama na musamman game da abinda aka fi sani da alƙadiyya alfalastiniya, ma'ana rikici na ƙasar Falastinu wanda ya ci ya ƙi cinyewa. Muna tare da Ustaz Abdulrahman Muhammad Sani, shine zai gabatar mana da wannan karatu insha Allah ta'ala, tun daga tarihin wannan batu na da, tarihi na da zuwa tarihi na yau wanda muke rayuwa a cikin shi. Don haka malam yana da minti 40 cikakku insha Allah ta'ala. Sai kana iya farawa malam, bismillah.
Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Qadiyar Palestine kusan za a iya cewa a wannan zamani tun ma karni na 18, 19, 20, 21 babu qadiya wacce kusan take kamar irin kawo irin hargitsi da kuma tunani da kuma saɓani da canje-canje da aka samu a duniyar ma gaba ɗaya ma kamar wannan qadiya ta Palestine. Qadiya ce wacce za a iya cewa tana cakuɗe ne da siyasa da addini da tunane-tunane mabambanta, wanda abin sai sa sai take da faɗi sosai, wanda za mu yi ƙoƙari insha Allah mu ga cewa mun taƙaice wannan batu. Palestine kusan yanki ne wanda yake cikin ƙasar Sham. Ƙasar Sham kuma a tarihin musulmai, ko kuma in ce a cikin littafan tarihi, geografiyar ƙasar Sham shine ƙasashen da suka hada da yau Palestine ita kanta, da kuma Suriya, da kuma Lebanon, da Urdun kenan, sannan kuma da wani sashi na Iraki, arewa maso yammacin ƙasar Iraki kenan, hakanan kuma da wani sashi na yankin Masar, yankin Sina, hakanan da ma arewacin wani sashi na arewacin ƙasar Saudiya a yau kenan, wato ƙasar Tabuk, sannan kuma da wani ɓangare na Turkiya, kudancin Turkiya. Wannan a tarihance duk ana kiran shi da yankin Sham. Yanki ne wanda kusan yake da daɗaɗɗen yanki ne, kuma yana ɗaya daga cikin yankunan da za a iya cewa kusan nan ne kamar irin maɓulɓular mutane, kamar yadda masu tarihi suke ambata cewa bayan tufanin Annabi Nuhu, to kusan nan ne ya zamanto nan ne mutane, jinsin mutane suka fara bayyana a wannan yanki na Sham da Iraki da makamancinsa. Ƙasar Palestine bitahdid za mu iya cewa a tarihi abinda aka iya hararowa shine waɗanda suka fara zama a wannan ƙasa su ne Alkana'aniyun. Alkana'aniyun jinsi ne daga cikin jinsin Larabawa, Larabawan da yanzu babu su, sun ƙare, kuma ana kiyasta cewa sun zo wannan yanki ne shekara ta 4000 kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Hakanan kuma a daidai lokacin da suka zo an samu Alfinikiyun, su ma sun zo a tare da su, sai dai su sun fi zama ne a yankin Siriya. Hakanan kuma an samu Alfilastiyun ko kuma Al-Shabul Filasti, wanda ana cewa sunan Filistin asali daga wannan al'umma aka ciro wannan suna. Kuma su sun zo ne daga tsibirin da ake kiran shi da tsibirin Crete. Tsibirin Crete a yau yana nan a nan ƙasar Greece. Hakanan kuma bayan su akwai Al-Yubusiyin, su ne Jupitites kenan da turanci kamar yadda suke kiran su, su ne kuma suka kuma gina garin Qudus. Duk wannan abin ya faru ne tsakanin shekara ta 4000 kafin haihuwar Annabi Isa zuwa shekara ta 2000 kafin haihuwar Annabi Isa. Ma'ana dai anan zaka ga ba ma maganar Yahudawa anan. Annabi Ibrahim alaihi salam ana kiyasta cewa ya zo yankin ne shekara ta tsakanin shekara ta 2000 zuwa shekara ta 1850. A wannan lokacin ya rayu, a kuma wannan lokacin kuma ya zo wannan yankin. Shi Annabi Ibrahim alaihi salam ana cewa sanda ya zo wannan yankin ya zo ne lokacin da wata al'umma da take zaune a garin Palestine waɗanda ake kiransu da Al-Hyksos, su ma kuma ana wasu sukan danganta su zuwa ga Larabawa. Annabi Ibrahim alaihi salam da ya zo nan yankin, ana aka haifi Annabi Ismail, aka kuma haifi Annabi Ishaq. Daga baya ɗauki Annabi Ismail ya mai da shi nan Makka, wanda kissarsa shahararriya ce. Annabi Ishaq alaihi salam a nan ya haifi Annabi Yaqub, wanda shi Yaqub shine Isra'il, kuma shine gare sa Yahuda suke dangantuwa ga shi. Kuma wannan duk ya faru ne a kusan ƙarni na 17 kafin haihuwar Annabi Isa, ma'ana za a iya cewa kenan kamar shekara ta 1800 ko kuma 700 a wannan lokacin. Kun ga kenan kafin ma bayyana Yahudawa akwai al'ummomi da dama waɗanda suka riga su har Yahuda suka bayyana a wannan lokacin. Duk da a wannan lokacin kuma abin da ya faru cikin 'ya'yansa, cikin 'ya'ya 12, wanda daga ba ƙabilun Bani Isra'ila ya kasance duk suna dangantuwa ga wannan ƙabilun ne guda 12. Annabi Yusuf dalili yasa ya koma Masar, ya zama shine kamar lamba biyu kenan a ƙasar Masar. Daga nan kuma Bani Isra'ila suka koma can da zama.
Kuma a wannan lokacin ya koma ne lokacin da Hyksos suke mulkar ƙasar Masar, ma'ana ba Kibɗawa bane ba suke mulkar Masar a wancan lokacin. Wasu sukan yi ishara ga cewa a lokaci yasa Alƙur'ani idan yana bada labarin Annabi Yusuf zaka ga yana amfani da kalmar Almaliku ne, sarkin zamanin Annabi Yusuf, amma zamanin Annabi Musa yakan yi amfani da kalmar Fir'auna, wanda wasu suka ce wannan yana nuni ga alama cewa gwamnatocin sun bambanta. Gwamnatin Hyksos su ne wanda Banu Isra'ila suka shiga Masar a zamaninta suka samu ɗaukaka. Ita kuma gwamnatin Al-Qibt Al-Akbat su ne kuma Fir'auna wanda daga baya Annabi Banu Isra'ila suka sha wahala a ƙarƙashinta. Sakamakon ɗabi'u na Yahudawa wanda har yanzu suna da wannan ɗabi'u na jin cewa sun fi wasu, ɗabi'u na jiji da kai, ɗabi'u na killace kansu da rashin shiga cikin mutane, sannan kuma da kuma yaɗa ɗabi'u ma na banza, abin da ya shafi harkar riba, harkar cuta, harkar karuwanci da dai mugayen ɗabi'u. Hakan sai ta sa suka yi baƙin jini a cikin Misrawa, ta yadda lokacin da aka tashi hamɓarar da gwamnatin Al-Hyksos daga su mutanen ƙasar wanda su ne Al-Qibt kenan, Kibɗawa, ƙarƙashin jagorancin Fir'auna Ahmusul Awwal, shine a lokacin daga nan kuma sai zamanto yanayin Banu Isra'ila ya sauya daga 'yan lele na ita tsohuwar gwamnati zuwa kuma ga waɗanda ake musu kallon waɗanda suka haɗa kai da 'yan mulkin mallaka, kuma sannan kuma suke kuma da kamar baƙaƙen halaye. Daga baya kuma wasu dalilai kuma suka sa kuma Fir'auna daga baya da ya zo ana faɗin cewa wai shine Ramsisu Thani, duk da cewa ba wani tabbaci na tarihi, amma ana cewa shine da Ramsisu Thani ya shiga gallaza musu ta hanyar kakkashe musu, kashe yara mazaje da kuma barin mata. A wannan lokacin ne aka haifi Annabi Musa. Annabi Musa alaihi salam ya zo daga baya gwagwarmaya dai har dai ya tseratar da Banu Isra'ila daga yankin Masar, aka tsallaka yankin Sina. To a yankin Sina din ne a nan kuma Allah subhanahu wataala ya rubuta musu cewa za su koma zuwa ga ƙasar Palestine a matsayinsu na cewa ita ce al'umma wacce take kan tafarki na gari, take kan madaidaicin tafarki, kuma sannan kuma ita ce al'umma wacce Allah ya fifita ta. Tunda shi a tsarin Allah wannan yanki kasancewarsa yanki ne mai falala mai daraja, to don haka to wannan yankin ba wanda yake cancanta da shi sai wanda yake kan shari'a, kuma sannan kuma yake kuma kan tafarki mai daidaici. Shi wannan shine. Don haka idan muka ce zamu asali na tarihi, zamu iya cewa Yahuda ba su da haƙƙi, haka nan asali na addini ma ba su da haƙƙi, domin a yanzu musulmai su ne kusan suke ɗauke da wannan tutar jagorantar al'ummar duniya, sannan kuma su ne suke kuma ɗauke da saƙon ƙarshe wanda ya shafe dukkanin sauran saƙonni da suka gabata. A ƙarshe dai ɗabi'ar Banu Isra'ila dai sananniya ce, suka yi ta gaddama, amma daga baya Allah ya haramta musu shiga ƙasar tsawon shekara 40. Bayan shekara 40 sai zamanto dukkanin generation jil ɗin waɗanda suka rayu a Masar kusan duk sun ƙare, ya zamanto an samu wani sabon jil wanda wannan jil ɗin bai rayu ƙarƙashin ƙasƙancin Fir'auna ba, ballantana ya samu ɗabi'u waɗanda suke da dangantaka da kamar irin tsoro da ragwanci da raki da ko mutuwar zuciya ba. To wannan sai yasa suka zamanto kamar a shirye suke domin su tunkari su shiga wannan ƙasa bisa umarnin Allah. Daga baya Yusha ibn Nun shine ya jagorance su suka shiga, kuma aka kuma suka kuma samu kuma gurbi a ƙasar da su da sauran waɗanda suke zaune a wannan ƙasar. Daga baya daga rasuwar Yusha ibn Nun ne sai ya zamanto Banu Isra'ila sun shiga zangon da ake kiran shi da Asrul Qudat, wato zamanin alƙalai. Su yi wannan zamani Banu Isra'ila sun kasance ba sa ƙarƙashin shugabancin mutum ɗaya, kawai dai kowace ƙabila akwai shugabanta wanda shine alƙali wanda yake gudanar da wannan ƙabila. Sun yi wajen shekara 100 suna cikin wannan zangon, kuma abinda tarihi yake nuna shine an samu rigingimu sosai a tsakankanin su, sannan kuma sako da kuma yawan kauce tafarkin Allah ya faru sosai a wannan lokacin. Hakan ta sa Allah ya sallada musu mutanen da suke wannan garin, waɗanda su ne ake cewa su ne al'amaliq. Allah ya sallada musu su, suka musu kace-kace, suka fatattake su. Hakan sai ta sa sai suka sake kuma koma wani wurin wani annabin su, suka nemi cewa da ya roƙa musu Allah akan a sa musu sarkin da zai jagorance su domin su koma yanayin yadda suke da, sannan kuma su kuma ɗauki fansar abin da aka musu. Shine kissarsa ta zo a cikin Suratul Baqara. Daga baya Allah ya ba su Talut. Talut kuma ya zo ya jagorance su inda suka yi nasara akan Al-Amaliq, waɗanda su ne ake magana cewa su ne mazauna yankin a wannan lokacin. Wani jinsi ne na Larabawa, kuma har a yau Yahudan Isra'ila suna halatto wannan abin da suke a kisan da suke yanzu a Gaza da kuma Palestine, suna jin cewa kamar suna maimaita kissar Talut ne da Jalut, ko a maganganun Netanyahu da maganganun Gallant, tsohon ministan abin da ya shafi ina ga harkar tsaro, yana yawan nana ta wannan abin cewa kan cewa jikokin Al-Amaliq waɗanda su ne wannan su ne Dawud ya biyo shi a baya. Daga baya kuma Annabi Dawud kuma ana Iman ya gaje shi, wanda ya mulki tsakanin shekara ta 970 zuwa shekara ta 931. A wannan lokacin ne daular Isra'ila, daular Yahuda ta kai ganiyarta, ya zamanto ta kai za a iya cewa ta mamaye wasu sassa ma na Masar, ta kuma mamaye dukkanin Sham Kuma wani yanki na Iraki, har ma da ma wani yanki ma na ma Turkiya, wanda shine a yau Isra'ilan yau suke, Yahudan yau suke da burin cewa su maimaita wannan, su mai da Isra'ila ta koma kamar yadda take zamanin Annabi Suleiman, abinda suke kiran shi da Isra'ilul Kubra kenan a yau. To a lokacin Annabi Suleiman ne ta kai wannan ganiyar tasirin. Bayan rasuwar Annabi Suleiman alaihi salam, sai zamanto masarautar ta kasu gida biyu saboda saɓani da aka samu a tsakankanin su. Yayin da ya kasance a cikin kabilun Bani Isra'ila guda 12, biyu sun mara wa ɗan Annabi Suleiman baya, 10 kuma su suka kuma mara wani kwamanda a baya. Hakan sai ta sa wannan masarautar ta dare gida biyu, masarautar arewa da kuma masarautar kudu. Masarautar arewa ita ce ake kiranta da Mamlakatu Isra'il, headquarter ta ita ce Samira, wannan yanzu yana nan a nan yankin Dafal Garbiya, West Bank kenan a yau. Hakanan kuma masarautar kudu ita ce ake kiranta da Mamlakatu Yahuda, headquarter ta ita ce kuma a nan garin Kudus. Sun ta faɗace-faɗace a tsakankanin kamar dai da dai suka saba, sannan kuma an samu yawan sabo da kuma zanubai, hasali ma sun ma sha ma yin ridda su dawo da kuma kakkashe annaba, kusan duk a wannan lokacin duk sun yi wannan abu. Shekara ta 721 mamlakar Isra'il, wacce ita ce take arewa, ta ruguje a hannun mutanen Ashuriyin, wata al'umma ce da take nan Iraki. Yayin da shekara ta 586 mamlakar Yahuda, wacce take kudanci, ita kuma ta kuma ruguje a hannun Buktanassar, ɗaya daga cikin sarakunan Babila, wanda yayi wa Isra'il, wanda yayi wa Yahuda kusan kisan kare dangi, ya kuma ruguza alhaikal, haikal Suleiman, wanda shine a yau suke ganin cewa an gina Masjidul Aqsa akai, kuma dole su dawo da shi su kuma sake gina shi daidai inda aka gina wannan. Daga baya kuma suka shiga abin da ake kiran shi da zangon Asrul Asabiyul Babili a lokacin, domin an kwashe su da yawa an kai su Babila, sun zama to kamar fursunonin yaƙi a wurin, wanda zaman sa anan kuma ya sa kuma sun kwaso wasu ɗabi'u da wasu aƙidu waɗanda suke na maguzanci, waɗanda suke cikin mutanen Babila, kuma suka kuma shigo da su cikin addinin Yahudawa. Shekara ta 538 sarkin Farisa a lokacin Koresh, shine ake kiran shi da Turanci da Cyrus, ya yi nasara akan daular Babila. Daga nan kuma ya ba Yahuda dama cewa za su iya komawa ƙasar Falastin su kafa daular, amma kuma a ƙarƙashin sa. Za ka iya cewa tun rugujewar mamlakatu Yahuda, Yahuda ba su sake kafa mulkin su mai zaman kansa ba, sai in banda dai yanzu dai, shi ma yanzu ma dai za a iya cewa kusan ƙarƙashin haimanar Amerika suke da kuma ƙasashen Turai. Koresh ya ba su wannan damar, sannan kuma wasu kuma suka kuma tafi ƙasar Farisa suka zauna, wanda wannan ne zaka iya fassara samuwar Yahudawa yau a ƙasar Iran, kusan yana da alaka da wannan. Daga baya zuwan Iskandar, Alexander the Great kenan, Iskandarul Akbar, a lokacin shekara ta 330 ya samu ya ci daular Farisa da yaƙi, ya koma mai yankin gaba ɗaya, ya kuma ruguje 'yar daular da Yahuda suke da ita ƙarƙashin mulkin Farisa, ya haɗe wannan wurin. Sai dai kuma shi ma kuma bai yi tsawon rai ba, domin a shekara ta 323 ya rasu, sai zamanto daularsa an tsitsinka ta tsakanin kwamandojinsa. Hakan sai ta sa Falastin ta faɗo a hannun Albatalima, wa Albatalima kuma zuriyar wani kwamandan sa ne da ake kiran shi da Ptolemyos. To shine wannan yankin sai ya faɗo a nan da shi da yankin Masar. Daga baya kuma As-Suluqiyyin su kuma suka kuma ƙwace wannan yankin, ya dawo yana hannunsu, su ne Seleucid kamar yadda suke kiransu da Turanci. Ƙarshe dai shekara ta 64 kafin miladiya Roma suka zo. Roma mutanen wanda tura ne a lokacin, tura ne, su ne kusan Europe gaba ɗaya tana hannunsu, inda suka zo suka mamaye wannan yankin gaba ɗaya. A zamanin su ne aka haifi Annabi Isa alaihi salam, wanda ya kasance shine annabin ƙarshe ga Banu Isra'ila. Sannan nan an san tarihinsa cewa ya nemi su koma kan wannan, amma kuma suka ƙi yadda. Ƙarshe ma suka ma haɗa kai da Roma, suka ma zuga Roma ɗin kan cewa ya kamata su ɗauki mataki a kansa, domin yana ƙoƙari ne ya ga cewa ya kama irin kawo bore, sannan kuma yana kuma so kuma a balle daga Roma. Hakan ta sa gwamnan Roma a lokacin ya haɗa kai da su, aka je aka kama, aka yunkurin a ga cewa an kashe shi, wanda mu musulmi muna ganin cewa Allah bai kashe shi ba, ba kashe shi ba, Allah ya ɗaga shi. Su kuma suna ganin cewa sun kashe shi. Daga baya shekara ta 70 miladiya Yahuda suka yi ƙoƙarin su yi wani bore, su yi tawaye domin su ga cewa sun dawo da daular su a Palestine, sai dai kuma ba su yi nasara ba, domin an musu kaca-kaca ƙarƙashin jagorancin wani kwamanda na Roma da ake kiran shi da Titus. Shekara ta 135 suka sake wannan yunkurin, wanda shi ma nan ma kuma ba su yi nasara ba. Kwamandan Roma Orianos ya samu ya ci nasara a kansu, shi ya fatattaka su, ya kuma ma sake ruguza haikal Suleiman a karo na biyu bayan an gina shi, bayan da Cyrus ko kuma Koresh ya dawo da sunan yankin. A wannan lokacin ne kuma ake ma faɗin cewa a lokacin ne Attaura ma ta ruguje gaba ɗaya, ta ɓace a wannan yamayamar wannan yaƙin, aka ta ƙone gaba ɗaya, zaman ma babu ita. Daga baya wannan yanki ya ci gaba da kasancewa a hannun Romawa har zuwa shekara ta 636 ko da biyar, wanda ya daidai da shekara 16 ta hijira, Lokacin ne musulmai ƙarƙashin jagorancin Abu Ubaida ibn Jarrah suka samu suka ci garin Qudus bayan sun karya Ruma a yaƙin Yarmouk. Suka samu daga nan kuma suka koma mai Dimashq, daga nan kuma suka kuma shiga suka kuma mamaye nan Qudus ɗin, inda a lokacin gwamnan garin na Ruma ya ƙi yadda ya bada mukullin garin, saboda shi a cikin littafin su, tunda malami ne na addinin nasu, addinin Kiristanci ne, domin Ruma sun karɓi Kiristanci kuma sun shiga kuma gallazawa Yahuda a tunaninsu na cewa Yahuda su ne suka kashe musu Ubangiji, don haka dole ne, don haka kuma ba za su kyakkyawa alaƙa da su ba. To sai ya kasance shi wannan fadan kuma sannan gwamna ya karanta cewa ai wanda zai zo ya karɓi wannan garin, sai ya ga cewa babu siffar wannan mutumin a tare da Abu Ubaida. Inda daga baya haka dai Umar bin Khattab ya zo, yana zuwa kuma sai ya ganshi, ya ga ya daidai da wannan siffar, da ya fashe da kuka. Daga nan kuma sai ya bashi mukullin. Umar bin Khattab sai suka yarjejeniyar da ake kiranta da al-Uhudatul Al-Umariyya. A cikin wannan yarjejeniyar akwai batu na cewa Yahuda ba za su taɓa zama a garin ba. Su Ruma ma yadda masu kama da ma cewa ma kada ma a bar Yahuda su shigo Kudus gaba ɗaya. Umar bin Khattab ne ya ce ai ba za a yi haka ba, za dai a ba su dama su shigo su ibada su fita, amma dai zaman ne ba za su yi ba. Haka aka yi ta zama, ina ga har zuwa shekara ta kusan bayan rasuwar, bayan tafiyar khilafa Rashida, Umayyin suka zo, Abbasiyin suka zo, har zuwa wajen shekara kusan wajen karni na huɗu, na uku, na huɗu. A lokacin ya zamanto daular Abbasiya ta yi rauni sosai sakamakon an samu dauloli na Shi'a waɗanda kusan suke ja da halaccin khalifancinta, har ma malaman tarihi suke kiran wannan zamanin da alkarnu Shi'i, ma'ana kusan kakab ƙasashen musulmi idan ka cire Andalus sai wani sashi na Indiya, zaka yi kusan duk daulolin Shi'a ne suke mulkar gaba ɗaya, Shi'a Ismailiya, ba ma Ithna Shari'a ba. Akwai Ithna Shari'a Buwaihiyin wanda suke Iraki, akwai Ubaidiyin, Fatimiyin, su ne suna nan Shamal Ifriqiya, arewacin Afirka da kuma Masar. Sannan kuma akwai Banu Hamdan wanda su ma suna nan a nan Sham, Hamdani mutanen Mutanabbi. Sannan kuma akwai wannan su ne dai kusan dai a lokacin. Akwai kuma Sulaihiyin waɗanda suke Yaman. So kusan sai zama to dan a wannan, to sai zama to an samu wannan saɓani, an samu wannan daular Abbasiya ma kusan da kyar ma ta sha, in banda bayyanar Salajika waɗanda Turka ne suka zo daga nan yankin Turkiya suka zo suka cece ta. So sai zamanto shekara ta 492, ko kuma ka ce da 85 da 88, wanda ya daidai da 1095, Papa Roma wanda ake kiran shi da Urban na biyu ko kuma Urban the Second kamar yadda suke kiran shi a lokacin, ya zo ya haɗa wani council, wani kamar irin conference ne ko wani council ne, suna kiran shi da Mu'tamar Kilomert, ina ga abin da suke kiran shi kenan a lokacin. Ya zaburar da su cewa ya kamata su tashi a je a kwato inda kabarin Annabi Isa yake, domin yana hannun wasu kafirai, kuma sannan kafiran nan kuma suna takurawa, suna uzzarawa mahajjatansu su na Kiristoci. Abin da ya sa ya haka shine yaƙin da ya faru kafin nan tsakanin Salajika da kuma Rumawa na yaƙin Malazikurt. Malazikurt kusan yana ɗaya daga cikin yakuna guda uku waɗanda kusan suka karya Ruma. Ana kiyasta cewa, ana lissafa cewa yakunan da suka karya Ruma guda uku ne: Yarmouk zamanin Abubakar Siddiq da Umar, sai kuma Malazikurt, sai kuma Fathul Qustantiniya da aka yi zamanin Muhammadu Fatih. To shi Malazikurt a lokacin to kuma sai zamanto Alp Arsalan, ɗaya daga cikin sarakunan Salajika, ya samu ya karya Ruma sosai wajen yaƙi ne wanda wannan a ta dalilin wannan yaƙin musulunci ya ma bazu a nan ƙasar Turkiya da ake gani a yau. So sai zamanto shi Emperor na daular Byzantine, Roma Byzantine, sai nemi agaji daga Papa Roma na wancan lokacin, tare da cewa akwai bambancin aƙida tsakanin su, kowanne yana kafirta kowa. Waɗannan suna kan mazhabar Orthodox ne, su Roman arewa kenan, Roman gabas su kuma waɗancan kuma su kuma suna kuma kan mazhabar Catholic ne. To ƙarshe to kuma sai ya kira wannan conference ɗin, wannan council ɗin, ƙarshe kuma aka kuma yanke cewa to kuma za a je za a kwato wannan yankin. To daidai lokacin kuma da abin ya faru kuma aka fara shirye-shiryen za a je za a kwato wannan yankin, a lokacin daular Salajika ta yi rauni a lokacin, ta yi rauni sakamakon manyan mazajenta sun tafi. Alp Arsalan ya tafi, ɗansa Malik Shah ya tafi, Nizamul Mulk, ɗaya daga cikin manyan wazirai da aka yi a tarihin musulunci, shi ma ya tafi. Haka nan daular Ubaidiyya ita ma ta yi rauni bayan mutuwar Al-Mustansir Billah, wanda ya yi kusan shekara 60 yana mulki. Bayan mutuwarsa to kuma sai zamanto daular ta shiga abin da ake kira da asrul wuzara. To kaga sai zamanto ba wani ƙarfi wanda zai iya tunkarar salibiyin da. Daga nan ne kuma aka zo aka shiga abin da ake kira da al-hurubus salibiyya ko kuma crusade kamar yadda suke kiran shi da turanci. Crusade, hamla ta farko ko kace zuga ta farko, ta taho ne ƙarƙashin ta taho ne kusan za a iya cewa kusan ba tare da tsari ba, kawai irin wasu 'yan fashi ne, barayi ne, mata da yara, kawai irin aka yi gangami ƙarƙashin jagorancin wani da suke kiran shi da Walter Muflis da kuma Butrus Annasik.
Abinda suke kiran su kenan a lokacin. Suka zo suna zuwa nan, suna zuwa suna tsallakowa nan Turkiya, Salajikan da suka rage suka gama da su gaba ɗaya. Daga nan kuma sai ita wannan hamla dai ta farko, bayan 'yan watanni sai wata zuga ta zo a tsare. Zuga ce wacce kusan za a iya cewa sarakunan Turai duk suna cikinta. Aka taho inda suka zo suka tarar da ana tsaka da faɗa tsakanin Ubaidiyyin da kuma Salajika, inda Ubaidiyyin kuma su kuma suka ga cewa ya kamata su haɗa kai da Salibiyin domin su ga cewa sun kawo ƙarshen Salajika. Aka yarjejeniya kan cewa to shikenan, za a ba su wani yanki na Sham, amma kuma Qudus ta Ubaidiyyin ce, ta 'yan Fatimiyin ne. Aka tafi aka ƙarshe aka zo aka yaƙi, aka ci Salajika da nasara. Daga nan kuma su kuma Salibiyin, tunda su dama akwai manufar da ta kasu, kawai sai suka mamaye wannan yankin. Kaga wanda hakan kuma duk ta faru ne shekara ta kusan 492, a lokacin Baitul Maqdis ya faɗa a karan farko, ko in ce ya fara sabicewa a karan farko daga hannun musulmai. Daga nan kuma haka dai abubuwa suka yi ta tafiya har zuwa kusan shekara, har zuwa lokacin Salahuddin al-Ayyubi. An ta samun wasu hamalat da hamalatun salibiyya wajen zuga crusade. Ana magana cewa an samu wajen zuga kusan wajen guda tara. An samu kafin a kwato Masjidul Aqsa ɗin nan, sanda Imaduddin Zanki, ɗaya daga cikin sarakunan wannan, ɗaya daga cikin Atabik, ake ana kiransa da Atabik, sarakunan Turka ne a lokacin, ya fara yunkurin ya ga cewa ya kwato Baitul Maqdis. Amma kuma kwato din bai zai ba, dole sai ka haɗa kan masu mulki a wannan wurin, dole sai ka haɗa Sham ka dunkule ta wuri ɗaya, sannan kuma sai ka haɗa Masar a tare da ita. Ba haka ba, ba za ka iya kwato Baitul Maqdis ba. Wannan ita ce sunna ta tarihi. Ko sahabbai ma ba su iya kwato Baitul Maqdis ba sai da suka mamaye yankin Sham, sai da suka mamaye Dimashq da kuma yankin Syria. Daga nan kuma sai suka shiga wannan. To sai shiga yaƙe-yaƙe da su, wanda dalilin haka kuma sai ta sa ma har ma ya ma kwato yankin Imaratu Ruha, wata masarauta ce da Salibiyin suka wannan, ya dai samu dai ya dai kwato wannan yankin. Hakan sai ta tunzura Salibiyin din suka sake yi wata zuga ta biyu, ba su yi nasara ba. Daga baya Salahuddin al-Ayyubi, bayan dogon aiki da aka yi, bayan mutuwar Nuruddin, Imaduddin Nuruddin ya zo ya dora a kai. Haka dai a zamanin Nuruddin ne ya samu dai suka samu dai suka iya dai kwato Masar. Masar ta dawo ƙarƙashin daular Zinkiya, ya zama to an haɗa Masar da Sham a wuri guda. To a wannan lokacin kuma Nuruddin sai ya rasu, sai zama to Salahuddin shi ma ya dora daga kai, duk da cewa shi ma ya ma fuskanci matsaloli da dama, domin kusan sai da ya wajen shekara 20 yana ƙoƙarin ya sake haɗa kansu. To ana haɗa kansu kuma sai ya zama to shekara 3 kuma kawai aka yi. Ana shekara 3 nan kuma kawai sai aka samu aka yaƙin Hittin, wanda yaƙin Hittin kusan shine ya haifar da sakamakon kwato sake dawo da birnin Qudus shekara ta 500 da kusan wajen 87 da takwas a wannan lokacin, ko in ce afwan, da 85 a wannan lokacin ne. To kuma sai zamanto an dawo da Qudus. Salibiyin sun ta ƙoƙarin su sake dawo da Qudus, domin bayan Salahuddin ya ci nasara sun sake shirya wata zuga ta uku, Alhamla Thalitha, ƙarƙashin wani sarki daga cikin sarakunan Ingila, Richard Kalbul Asad, Lionheart haka suke kiran shi. Kuma hamla ce kuma gaskiya mai sharisa jiddan, mai ƙarfi. Shi kansa Salahuddin ɗin ma kusan ma da kyar ma iya tunkara su, ƙarshe sai sulhu aka yi, ya sulhu da su kenan. Shi ma kuma sai Allah sai ya ɗauki ransa, shi ma bai tsawon rai ba, sanda ya rasu bai fi shekara 50 da wani abu ba. Daga nan kuma sai ɗansa, ɗan uwansa Al'adil ya zo ya shi ma, shi kuma Al'adil siyasar sa ba irin siyasar Salahuddin ba ne ba. Shi kawai siyasar sa shine kuma mu yi ƙoƙari mu kiyaye abin da muka mallaka. Shi ba shi da kamar irin nafsiyar yaƙi, irin ya kwato abin da ya rage, ba shi da wannan abin da Salahuddin yake da shi. Daga nan kuma dai bayan mutuwar Al'adil sai zamanto kuma ƴaƴansa Al-Kamil, Muhammadu Kamil da kuma Musa Al-Ashraf da kuma Al-Mu'azzam Isa sai zamanto sun samu saɓani. Yayin da Al-Kamil yake mulkan Masar, Al-Mu'azzam Isa shi kuma yana mulkar Sham, shi kuma Musa al-Ashraf kuma shi kuma yana kuma mulkar wani sashi na Iraki da kuma inda ake kira da Al-Jazira al-Furatiya, wato wani sashi na ma Turkiya. To sai zamanto shi Al-Kamil ɗin rigingiminsa da yake da ɗan uwansa Al-Mu'azzam Isa, wajen ganin cewa ya ci nasara a kansa, Al-Mu'azzam Isa shi sai haɗa kai da Al-Khwarizmiyin. Al-Khwarizmiyin daula ce da aka kafa ta wajejen su Afghanistan da irin wannan. Shi kuma yaga kuma ba shi da mafita, to kuma shine dai sai ya haɗa kai da Salibiyin, inda nan ya je gayyato sarkin Germany a lokacin, Friedrich na biyu. Shi kuma a lokacin yana fuskantar matsala ta siyasa a nan gidansa a can Germany da dama, domin su can Turai din kusan ma sun tsine masa, ma sun ce baya son yakar musulmi, kuma shi ya mata sirantuwa da ma musulmai, tunda shi mutum ne wanda ana bada labarin cewa yana da irin son kamar irin ilimi haka da kuma karatuka. To kuma a lokacin ilimin yana hannun musulmai.
To irin wannan to sai ta sa sai aka tsine masa ma aka ma wannan. To daga nan to kuma shi kuma sai ga cewa to kuma dalil hanyar da zai domin ya dawo da shari'iyyarsa da halaccinsa, to kuma shine shirya hamla salibiyya, ya je ya kwato Kudus. Idan ya kwato Kudus, to kuma duk wani zanubin da ya a baya an gafarta mai. To kuma sai daidai kuma lokacin ta zo daidai da buƙatar Alkamil, dama kuma abokin Alkamil din ne, suka haɗu da Alkamil aka yi yarjejeniya kan cewa to shikenan zai taimake shi ya yaƙi ɗan wansa Al-Mu'azzam, shi kuma bil muqabil kuma zai ban mai Kudus da kuma dukkanin wuraren da Salahuddin ya kwato gaba ɗaya. Muga kusan an ruguje duk aikin da Salahuddin, irin da abin da muke gani a yau dai. Ya ce dai ya ma sallama mai gaba ɗaya, da shi dai kawai dai yana dai so dai ya tsira da Masar. To shi ko kuma kafin shi, afwan, na ɗan tsallake, akwai hamlar da ta zo kafin wannan. Hamla ce wacce su ma Turan ne suka zo. To amma kuma a karin farko kuma sai kasance kuma sun nufaci Masar a madadin su nufaci Falasɗin, domin su ma sun yi karatu sun ga cewa Masar ita ce makullin Kudus. Idan baka kwato Kudus ba, to idan baka kwaci Masar ba, ba za ka iya kwatar Kudus ba. Sun ga haka ga Salahuddin, shi yasa ma suka yi ƙoƙarin su wannan. To Alkamil yayi ta ƙoƙarin ya sulhu da su, su kuma suka ki yarda su yi sulhu, suka ce ai su dole sai ya ba su Masar. Yace ya ma yadda ma zai ma ba su ma dukkanin abin da Salahuddin ya kwata gaba ɗaya, har da Kudus ɗin ma da menene ma duk ma ya da musu da shi. Suka ce a to sai zamanto sun samu rabuwar ba tare da shi ma ya tsammani zai nasara ba. Kuma a madadin kuma ya kuma gama da su, to kuma sai daga musu kafa kuma suka wuce suka tafi. To sai a karo sai daga baya da ya samu saɓani da ɗan uwansa Al-Mu'azzam sarkin Sham, to kuma sai sake kuma gayyato su ƙarƙashin wannan shi wannan sarki na Germany din, ya kuma bashi garin Kudus. Har ma ana ba da labarin cewa ma amma lokacin ma mutanen daularsa suka dinga nuna ba su yadda ba, har ma aka ma zo ma zanga-zanga ma bakin tantin sama, ƙarshe yasa aka tarwatsa su. Wani malami da ake kiran shi da Ibn Abiddam Al-Hamawi ya bashi fatawa cewa ya halatta ya ba da wannan Kudus, irin dai abin da muke gani dai a yau, cewa ya ma halatta ai ya bai tanazuli, waliyul amr ne, kaza kaza, irin dai wannan abin. Sannan kuma ya kuma hana ma a kira sallah a magarin saboda wai irin wai ai kamar irin kada irin a zo irin kamar irin a zo a yi istifzazin ko kuma irin shi wannan abokin nasa sarkin Germany ya ji ba daɗi. Kuma abin mamaki kuma shi wannan sarkin Germany da ma ya zama duka duka ma sojoji 600 ne, dan a lokacin an riga an tsine masa ma, kowa ma ya maki ma shi yadda ma ya ma shiga wannan zugar tasa. Salibiyin din da ake ta wannan fafutukar da su sun ma yau ma Alkamil ma ta yi ma cewa za ma su taimake shi ma ya ma yaƙi shi, ya ma yaƙi ma wannan Frederick ɗin ma, su dai kawai ba sa so da ya dai karɓi Kudus, amma kuma shi ya ƙi yadda, abokinsa ne, tare da cewa a lokacin ba wani dalili, tunda kafin shi ya ƙaraso Al-Mu'azzam ɗin ya mutu. To sai zaman to babu wannan gabar. To amma kuma haka dai ci cewa yayi alƙawari kuma shi ba zai karya alƙawari ba, sai ya ɗauki Kudus ya bashi. Ana wannan duk hakan ta faru ne kusan a shekara ta kusan ina ga wajen wannan wajen kusan shekara ta 527 abin ta faru. Daga baya kuma sai dan Al-Mu'azzam din shine An-Nasir Dawud, shine wanda to kuma shi ma kuma ya samu dai ya bayan mutu ya samu da shekara ta 637 ya kwato garin Kudus din. Sai kuma shi kuma An-Nasir din dai again dai sakamakon yana da saɓani, domin shi Alkamil din ya rasu, to sai zamanto kuma ƴaƴan sun ga dawa da ƴaƴansu gaban dai da dai suke da tsakaninsu. To shi An-Nasir sai zamanto yana da matsala da dan Alkamil din wanda shine As-Salihu Ayyub. To sai to hakan sai ta sa kuma sai sake kuma ɗaukar garin ya kuma bawa su Salibiyin akan cewa za su taimake shi shekara ta 641. Daga ba shekara ta 642 shi As-Salihu Ayyub din ya samu ya dawo da wannan garin. To haka nan garin tun daga shekara ta 642 har zuwa haka ya ta zama a hannun musulmai, sai yaƙin duniya na ɗaya lokacin zuwan Ingila, a lokacin bayan ta yi nasara akan daular Usmaniya, daga nan kuma yankin kuma ya kuma koma hannun Ingila, daga nan kuma Ingila kuma ta yi ta ƙoƙari kuma har ma ta ma ba Yahudawa wannan yankin. A kafin lokacin Yahudawa sun ta ƙoƙarin su ga cewa sun samo wa kansu ƙasa, musamman ma shi zuwan Herzl, Theodor Herzl, shine da turanci suke kiran shi da Theodor Herzl, da larabci Herzl. Shi Theodor Herzl a lokacin dan jarida ne, sannan kuma ɗan ƙasar Almajar, Hungary kenan ko Hungary a lokacin a nan. To kuma ya zo ne a lokacin da ake da hissul qaumi, kamar irin aqidar irin nationalist haka, irin tana cin gashinta a lokacin. Kowace al'umma ji take tana da ƙasarta a lokacin, tunda kusan tun sulhun Westphalia da aka yi shekara ta 1600 ina ga da wani abu, to sai zamanto kuma an samar da abin da ake kira da ad-daular haditha. Daula sai kasance kowace ƙasa akwai wasu mutane akan ta waɗanda su suna da wani special status haka da waɗanda ba 'yan yankin ma ba su da shi. Saɓanin da kuma wanda kuma kawai duk inda ka kama ga dama kawai zaka je ne ka zauna, kuma shugaba kuma ko daula ba ta da wani boda, kawai da iya ƙarfin daula iya bodar ta kawai. To sai to hakan shi ya kai ni ga samu da fikirar qaumiyya a cikin Tura.
To sai shi Herzl ɗin sai ke ganin cewa ai akwai Yahuda kuma duk a tsatsinke a duniya, ya kamata su ma su kasance suna da ƙasa. To amma wace ƙasa? Amma wace ƙasa? To a lokacin sai ta ƙoƙarin cewa ya ga an samu wasu ƙasashe, akwai ƙasar Uganda, akwai ƙasar Al-Ahsa nan gabashin Saudiya, akwai yankin Sina, akwai wurare da dama. To amma kuma sai ga Yahuda sun ƙi su ba da wani muhimmanci, sai da ya kawo musu batun Palestine, to kuma sai ga cewa wannan abin ya ɗan taso, tunda sun daɗe dama suna ta burin su kuma, domin rabon su da wada kafa dole a wurin shekara 3000 kafin lokacin. To daga nan kuma duk da cewa ya samu mu'arada a cikin Yahuda ɗin, domin da yawa Yahuda ɗin gani suke cewa ai kamar irin saba umarnin Ubangiji ne, tunda ai Ubangiji ai yanke cewa ba za su koma ba, idan suka kuma ba za su koma ba sai har sai almasihun su ya sauko, wanda shine mu auren mu shine Dujal. To har sai almasihun su ya sauko sannan zai jagorance su koma. Koma kuma kamar irin saba iradar Ubangiji ce. To hakan da yawa haka dai ya dai rinjaye su dai. Sannan kuma ya kuma ta ƙoƙari kuma ya ga cewa kuma ya gamsar da manya-manyan masu mulkin duniya a wancan lokacin, domin ya imani cewa Kudus ba za ka taɓa mallakar Falasɗin ba sai ka samu ɗaya daga cikin haɗin al'awasimul alamiya, wato manya-manyan headquarters na duniya. Wannan shine ai abin da masana tarihi suke kiran shi da qa'idatul awasim, cewa kowane canji ko kuma kowane tasiri a duniya dole kana buƙatar ka kama asima, in ba asima to babu inda zaka je, ko kuma tasirin ka ba zai koma ba zai wannan ba. Ya je ya samu su Germany, sarakunan Germany, ya je ya samu Ingila, ko kuma kowace ƙasa kuma idan ya je yana mata bayani ne, yana nuna mata cewa kamar maslahar ta ce ta yadda a kafa wannan ƙasar saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza. Ƙarshe ya zo ya samu daular Uthmaniyya, ya kuma nemi Sarki Abdulhamid a lokacin ya bashi dama, yana so a bashi hayar ɗan wani yanki a can gefen Palestine, ba ma maganar Kudus ake ba, can gefen Palestine shine inda ake kiran shi da Abu Dis, inda aka ce za a kafa su Mahmud Abbas Asimar su nan wurin. To asali nan shi Herzl din shine mai cewa ai a bashi wannan wurin haya shi ma, shi kuma bil muqabil kuma shi kuma zai gyara surar Abdulhamid da ta lalace a jarida da kafafen yada labarai, tunda ana mai kallon wani ɗan kama karya ne, suna kiran shi da Sultanul Ahmar. Sannan kuma wanda hakan kuma kaga yana kai matsala a amanan kasarsa. To kuma tunda harkar jarida tana hannun Yahuda, to kuma shi kuma zai taimaka a gyara mai surarsa, sannan kuma zai kuma biya kuma dukkanin basussukan da ake daular Usmaniya gaba ɗaya. Daular Usmaniya lokacin tana cikin matsalar kuɗi, ga yaƙe-yaƙe, ga kuma basussuka da yawa. Bugu da ƙari kuma ya kuma ce kuma zai kuma bata kuma kyautar naira zahabiya miliyan 5 a daidai lokacin da gaba ɗaya mizaniyar daular Usmaniya 80,000 ne gaba ɗaya. Abdulhamid dai ya ƙi yadda, ya mai fata-fata dai a dai lokacin sai ya kore shi, amma kuma daga nan kuma sai ya sa wani wazir ɗinsa, sai ya ga cewa ai kuma bai kamata ya sallame shi ba, ya kamata kuma shi ma ya yi amfani da shi. Abdulhamid kusan yana ɗaya daga cikin duhat ɗin Al Uthman da aka yi. To sai zamanto ya dinga amfani da shi Herzl ɗin, amma kuma irin on board irin haka dama. To sai zamanto Herzl ɗin ya ta ƙoƙarin ya ga cewa ya gyara surar Abdulhamid ta ɓangaren jarida, wataƙila ko zai sa ya wannan, sannan kuma ya kuma bashi ma rancen ku, ya kuma ba da kuɗaɗe ma wajen shiga yaƙi da aka yi, wani yaƙi da aka yi. Har ma Abdulhamid ma ya ma karrama shi ma, ya bashi ma kamar irin wani dan kamar irin wisam haka irin na cewa kamar irin wata lambar yabo cewa ya yi ƙoƙari kaza kaza, amma kuma ya ƙi yadda. To daga bashi kansa yanzu din a ƙarshen rayuwarsa ya gane cewa kawai shi Abdulhamid kawai amfani da shi, shi kuma shi ya samu abin da yake buƙata daga gare shi, amma kuma shi bai samu ba. 1904 shi Herzl ya mutu ba tare da ya ga mashruɗin nasa ya ga haske ba. Daga baya sai wannan ƙungiyar tasa ta Zionism ɗin haka dai ta zo ya zo sai ta shiga matsala har zuwan wani da ake kira da Chaim Weizmann. Chaim Weizmann da ya zo sai ya zo daidai lokacin da daular Uthmaniyya ta yi rauni sosai. Ittihadiyyin sun kawar da Abdulhamid, sun zamanto su ne kamar irin suka maye gurbin Abdulhamid. Su ittihadiyyin su ne wasu suma masu irin ra'ayin aƙidar Turkawa zalla, amma kuma a ƙarƙashin khalifanci. To wannan sai za kuma sai zamanto addini ya rauni a tare da su, kuma sannan kuma sai zamanto kuma al'ummomin da suke mulki a ƙarƙashin su sun shiga matsala sosai, tunda an fifita Turkawa, kaga dole zai zamanto an samu matsala. To a daidai wannan lokacin ne kuma sai aka zo aka shiga kuma yaƙin duniya na ɗaya a wannan lokacin. A daidai wannan lokacin Ingila tana neman ta ƙara samun hanyoyin samun kuɗaɗen da za ta gudanar da yaƙin. Sai Yahuda sai suka musu tayin cewa to kuma za su ba su bashi. To su kuma sai suka ce to shike, mu kuma in muka samu nasara za kuma a ba ku kaza, za kuma mun muku alƙawari cewa za mu kafa muku wata ƙasa ta ku ne mai cin gashin kanta a nan Palestine. Shine abin da aka fitar a 1917, Wadi Balfour. Kuma aka zo aka yi hakan. A kuma gefe guda kuma Laraba waɗanda suke tare da daular Uthmaniyya, Ingila ta zuga su a lokacin, saboda a lokacin su ma ƙarshe ƙarshen daular Uthmaniyya sun ɗan fuskanci kamar irin wariya da kuma irin danniya daga su waɗannan Turkawa waɗanda ba ruwansu su kuma da addini. To dan haka to kuma sai irin sai ta musu alƙawarin cewa idan suka taimake ta suka yaƙi aka karya daular Uthmaniyya, to su ma kuma za a kafa musu tasu khilafa ƙarƙashin jagorancin shi Sharif Hussein. Kuma ya yarda da haka, duk da cewa ya ta ganin alamu an ta nuna mai cewa ƙarya ne ma, har ma wani ma har ma lokacin ma da yarjejeniyar Sykes Picot ta fashe, ɗaya daga cikin wannan ɗin Uthmanin ya aika mai Amma kuma shi kuma duk da haka kuma shi kuma bai yadda ba, ya kuma aika Turawa Ingila. Ingila su kuma suka ce a ai wannan kawai ƙarya ne, sharri ne, kaza kaza. Tunda shi ba Larabe ne, gani yake shi ai kamar yadda shi idan ya alƙawari babu wanda zai saba, to haka nan ma kowa ma ba wanda zai saba. Haka dai a ƙarshe da yaƙin duniya da ya ƙare dai ba aka karya daular Usmaniya, Ingila ta shiga garin Kudus da sojoji kusan wajen 17,000, duk daga Laraba, duk daga Masar suka taho, domin a lokacin Masar tana hannunta. Ta kama garin Masar kafin yaƙin duniya na kafin kama Kudus da wajen shekara wajen 30 da wani abu. Suka mamaye wannan yankin, sai zama to daga nan kuma an shiga kuma ƙoƙarin a ga cewa kuma an ba Yahuda dama, inda aka ba wani gwamna da ake kiran shi da wannan Herbert Samuel, wanda shi a lokacin shine yayi ta ƙoƙarin ya ga cewa ya sama Yahuda wuraren zama, inda ya dinga fitar da dokoki na sahale musu mallakar filaye da kuma ba su dama su yi hijira da dai abubuwa da dama wanda dai da lokacin Usmani da an hana. Haka abin ya ta tafiya har aka zo daga baya suka zo suka kullum suna ƙara ƙarfi da ba su ma dama ma mallakar makamai. Daidai lokacin su fa Laraba kuma su kuma ana hana su mallakar makamai, ko bullet ɗaya aka gani empty bullet amma gidanka, to fa sai a ruguje maka gidan gaba ɗaya, a kuma kama ka ko kuma a ma rataye ka a kashe ka kenan. A gurguje haka dai aka yi ta tafiya dai har aka zo daidai yaƙin duniya na biyu, wanda a lokacin Hitler ya shiga karkashe Yahudawa da jin cewa su sun ba da gudunmawa wajen rashin nasarar Germany a yaƙin duniya na ɗaya. Sannan kuma da kuma jin cewa kuma su jinsin Germany din jinsi ne mai tsarki wanda bai kai sauran jinsuka ba, wanda sauran jinsuka ba su kai shi ba, kuma ya kamata kuma duk a gusar da sauran wannan albaqalil aslah, wannan ka'idar tasu. To daga nan kuma wanda wannan kuma sai ƙara kuma ba Yahuda din dama suka dinga tahowa, saboda kamar irin wannan tsoron da firgicin da suka gani, to wannan kuma sai ƙara ingiza su zuwa ga yin hijira. Domin a kafin lokacin kusan Yahudawan arewacin Turai sun ƙi yadda su dawo, saboda gani suke to kuma su suna can a cikin kwanciyar hankali, sun samu suna da kamar irin damammaki, sun yi kuɗi, suna abubuwan su, to kuma dan me zai sa su dawo ƙasar da ba tabbas? To wannan yaƙin da ya faru na yaƙin duniya na ma biyu, to sai ya sa sai suka dinga hijira. Wata ma labarin ma da ake ma ai bayarwa ma, akwai ma ɗaya daga cikin ƙungiyoyin Yahuda, sojojin haya na wancan lokacin, ƙungiyar Shitrin, a lokacin sun dinga ma taimakon na su 'yan Nazi din wajen karkashe Yahudawa, domin dai a dai sa Yahuda din su karan kansu su ma din ma dai su ji cewa wurin ya ishe su, su dawo, su ma dawo nan wurin. Suka dai to kuma daga nan kuma kammala yaƙin duniya na biyu, a lokacin kuma sai zamanto Yahuda sun shiga, sojojin haya sun shiga, an yi wannan yaƙin da su, sun ƙara samun training, ya kasance har jirage ma suna da shi, a daidai lokacin da su kuma Laraba ma bindiga ma baka sama kama mallaka ba. Ƙasar kuma Ingila kuma gashi kuma tana kwata kuma ba su kuma damammaki. Daga baya ina ga shekara 1948 sai daga baya Ingila kuma sai ta shelanta cewa to kuma za ta janye, ta gama ita nata ya nata, kuma kawai kuma sai ta zo sai ta janye, a daidai lokacin da ita kuma Amerika kuma ta matsa mata wajen janyewa, domin Amerika za ta maye gurbinta. Kuma Harry Truman shine kusan shugaban kasa na farko na Amerika wanda kusan ya karfafi Yahuda sosai, saboda Yahuda sun bashi kuɗin kamfen sosai da wannan. To sai zaman to ya amfani da wannan ya kuma matsa Ingila, don Ingila bayan yaƙin duniya na biyu kusan za ka iya cewa kusan kamar ranar ta faɗi da ita da Faransa. Sai zaman to Amerika da Soviet da Rasha a lokacin su ne kusan suka mai gurbin su. To daga nan haka dai aka janye, da aka janye to kuma sai zaman to kuma Yahuda kuma dama su sun shirya suka zo. Dama kuma kafin lokacin UN, Majalisar Ɗinkin Duniya, ta fidda wani karar kan cewa ai an raba ƙasar gida biyu, kaso 52 na Yahuda ne, kaso 51 shine na Falastin. Yahuda da duka duka a lokacin ma ba su fi 500,000 ba. Falastina kuma da ina ga sun kai wajen miliyan 3 ko 4 a lokacin. To daga nan kuma bayan haka to kuma kawai sai Yahudawa kuma kawai sai suka shiga kuma kakkashe Falastinawa. Su kuma gwamnatocin kewaye na wannan lokacin, Masar da Iraki da Jordan, kusan duk suna hannun mulkin mallaka ne, ko da dai ba kai tsaye ake mulkar su ba. To sai talaka su sai suka matsa musu kan cewa lallai sai sun shigo an yi jihadi, an yaƙi Yahudawa. To su kuma da sai suka turo sojojinsu. Abun mamaki, sojojin nan kusan gaba ɗayansu duk ƙarƙashin jagorancin wani kwamanda ne da ake kiran shi da Gulub Basha. Gulub Basha shine kamar irin shugaban rundunar sojojin Jordan gaba ɗaya, kuma sannan kuma shi ya jagoranci rundunonin Larabawan gaba ɗaya, kuma dan Ingila ne. Kaga daga nan ka san ba za abin arziki ba, tunda Ingilan da ta bayar kuma a ce wani Ingila ce kuma za ta jagoranci a bata ƙasar, so ba zai yiwu ba. Sannan kuma sai ya kasance kuma da suka shiga, sai kasance duk garin da suka shiga sai ya zamanto sai su dinga karɓe ɗan makaman da yake hannunsu, da zimmar cewa su sojojin gwamnati ne kuma ba sa so hankalin su ya rabu. Da haka to kuma sai kasance iya mutane iya su kaɗai ne suke da makamai. Daga Yahuda sun zo garin, daga an fara fafata kuma kawai sai su janye, sai su bar musu garin. Sannan kuma bugu da ƙari kuma sai kasance kuma su ma 'yan sojojin da aka dan ba su dama su dan yaƙin, an ba su makamai ne marasa kyau, wanda musamman ma sojojin Masar amma fa yin wannan abu. To ƙarshe dai, kafin ka ce mai dai dogon bayani ne, ƙarshe sai aka wayi gari Kusan kaso wajen 70 da wajen 8 ya faɗa hannun Isra'ila, hannun Yahudawa. Da Falasɗina kuma sun yi tsira da shi da kaso 20 da wajen 2. Ya zamanto kawai inda ya tsira shine yankin Diffa, yankin Diffal Garbiya, West Bank kenan, da kuma yankin abin da ya shafi da kuma Gaza. Yayin da West Bank ya shiga hannun Jordan, daman shi Abdullah sarkin Jordan, daman shi kusan shi yaƙin matan ma farko ma shi wannan kaso 52 ma ya masu kaso 51 ma ya masu ya haɗe ma da daularsa, domin daman can yana cikin kunci kan cewa Ingila ta bashi daula, domin da ai asali babu Jordan. Jordan ƙarfi da yaji aka ballata aka samar da ita. To sai yake ganin cewa shi kawai Sahara aka bashi, kawai ya kamata ya samu wuri mai dan daraja. To shi da yayi ta ƙoƙarin ya ga cewa wannan kaso 51 nan ya kasance a tare da su, kuma ya ba su, kuma ya ba wa Yahuda haɗin kai sosai, ya ma dinga ba su malike na yaƙin da aka yi da abubuwa da aka to ƙarshe kuma duk sai suka mamaye raguwar, sai zaman to iya da wannan West Bank din iya da shi kadai ya tsira. Yayin da kuma ita kuma Gaza kuma ta kuma koma hannun gwamnatin Masar. A haka yaƙin 1948 ya ƙare, Palestine kuma Palestina kuma su kuma suka yi kuma 2-0 ba ƙasar gaba ɗaya, sannan kuma ga kuma an hana su kuma mallakar kuma ga kuma miliyoyi da kuma ya zama kuma an kore su daga ƙasar. Wasu sun bar ƙasar, wasu suka kuma koma Gaza da kuma nan Diffal Garbiya. Ina ga ban sani ba ko wannan. To daga nan aka ci gaba da haka, ina ga har aka zo sai kasance yankin Gabas ta Tsakiya a lokacin sai zamanto an samu wani sabon yanayi, sabon canji, saboda Ingila a lokacin tana ja da ita da Faransa, Amerika tana shiga. To sai zamanto an shiga kuma kamar wani series na juyin mulki. An fara yi ina ga a Suriya 1949, Hisnu Za'im, daga baya Masar suka ɗauka 1952, Dubbatul Ahrar, daga nan kuma Iraki da wannan, wanda kusan zaka iya fassara da cewa kusan kamar yaran Ingila ne, yaran Amerika ne suke musanya, suke karɓar wuraren yaran Ingila. Banda sai kuma wasu ƙasashen sarauta, to kuma da yawan su kuma sai zama to kuma duk sun samu dai sun iya dai gamsar, sun iya dai shiga dai riga American da wuri kafin wani abu ya faru. To a wannan lokacin kuma sai kasance kuma an samu kuma wata sai zama to kuma abin da ake kira da alqawmiyyal arabiyya, wato kamar aqidar Larabawa zalla, sai zama to a lokacin ta samu cin gashin ta samu kasuwar ta a lokacin. Ya zama to addini ya yi ƙasa sosai, ya zamanto ba za ma kama gama wani ma batun wani addini ba, ko ita kanta Falastin din ma yadda wasu suke ba da labari a wannan lokacin, suke cewa akwai wasu garuruwan da sai ma a mai kwanaki ma ba ma a kira sallah ba masallaci ba, tana ai maganar sallah. A daidai lokacin da ake tsaka da wannan abun kuma wasu jami'o'in zaka ga an je ana ta tattaunawa cewa akwai Allah ko ba Allah. So wannan shine wannan halar ta 1950s da 1960s, kusan zaka iya cewa kusan kawai kamar wata karamar jahiliya haka aka yi a lokacin. Wanda ya koma tarihi da kuma ganin mutane waɗanda suke zamani zai ga wannan abun sosai. Abdul Nasir, Jamal Abdul Nasir a lokacin ya zamanto shine kamar tauraron wannan zamanin, da shi da sauran 'yan qaumiyun Arab, Hizbul Ba'ath, wanda suka milki, wanda suka kwaci Iraki da Syria. Haka nan kuma in ka je Lebanon akwai al-Qawmiyun al-Arab ƙarƙashin su George Habash da sauransu. To sai zamanto a lokacin an fara samun ƙoƙarin samar da intirjiya 'yan Palestine, amma kuma tunda saboda jawin a lokacin jawi ne wanda ba ruwansa da wani addini, to sai kasance kuma an maida abin ya zamanto kuma kamar tirjiya ce, amma kuma babu addini a cikin ta. An fara wannan ƙoƙarin, amma kuma a lokacin su ƙasashen Laraba kuma suna kuma daƙile abin, suna nuni ga cewa ai matsalar Falastina ba ta Falastina bace ba, ai ta duka Laraba ce gaba ɗaya. Shine daga nan kuma ina ga 1957 dai Jamal Abdul Nasir saboda ya controlling din duk wata tirjiya, to kuma sai yasa sai aka yasa 1960s, kai ina ga 1962 yasa ya ba da gudunmawa aka zo aka kafa Munazzamatu Tahrir, suna MPLO kenan da ake kira yau PLO. Kafin nan kuma 1957 kuma an kafa kuma ƙungiyar Fatah. Ƙungiyar Fatah su ne ƙungiyar su Arafat da su Yas da su Mahmud Abbas a yau da wannan. To sai zamanto kuma shi Abdul Nasir shi soke da ya control din waɗannan ƙungiyoyin tirjiya din da ƙarƙashin wannan. Ya zamanto a Gaza ko kuma a Diffa, duk wanda ya ce zai tirjiya, to sojojin Masar ne ko sojojin Jordan ne suke fara dakule, suke daƙile shi, suke danne shi. A daidai lokacin da kullum hudubobin Abdul Nasir shine cewa kawai lokaci suke jira, a shirye suke za su jefa Isra'ila cikin ruwa, Amerika ba tsoron su take ma, jizya ma take ma biyan su, daidai irin waɗannan. Wanda ya koma hudubobin sa na wancan lokacin idan yana saurara zai ga kamar za a tashi sama, kamar irin a yanzu ma amma tafi kawai. Daga baya kuma 1967 bayan ya shiga matsaloli da dama Abdul Nasir, yaƙin sa a Yaman da kuma wani liket ɗinsa da wannan ya tona asiri, abokin dabinsa Malik Hussein sarkin Jordan, to kuma sai ga cewa to kuma ai kuma dole ne ma ya ma ballo yaki, domin ya ballo yaki domin ta yadda zai nuna Laraba cewa shi fa da gaske fa Isra'ila nan yaƙin ta zai. Amma kuma shi ƙoƙarin da ya shirya yaƙin ya so ne dama kamar irin daga an fara, to kuma sai ya garzaya Majalisar Ɗinkin Duniya, ita kuma sai ta ce a tsaya, to kuma sai zama to bai samu wannan haɗin kan ba. 1957, 1956 an yi wannan abun, sai zaman to kuma duk da cewa Sina ta fita daga hannunsa amma ta ɗan dawo, amma ko ba su da cikakken iko.
To ya so ya sake maimaita irin wannan ne ta yadda zai zama to ya samu martaba a siyasance, amma kuma a ƙasa dai bai dai wani abu ba dai. Shi ma 1957 din abin da ya masa ba su samu dama ba saboda Amerika a lokacin wannan da yake mulkarta Eisenhower. Eisenhower kusan shine shugaban da har yanzu babu shugaban da ya yi farin jini kamar sa, kuma soja ne, kuma ya zama to ma kuma baya ma buƙatar wani kuɗin wani ma ko na ma ballantana ma har ma ya ma zama shugaba, ballantana wani ma ya mai tasiri. To shi kuma a lokacin kuma Turawa kuma suna kuma da aƙidar cewa bai kamata a kamar irin fifita Isra'ila akan sauran ƙasashen ba, domin ba mu sanya Isra'ila za ta kasance ba. Kada mu zo duk mu saka ƙwayayen mu a cikin Isra'ila kuma su kwandon ya zo ya fashe, gwara a raba. To da aka zo aka yaƙin 1967 cikin awa 6 duk aka ma kusan gama ma da jiragen Masar gaba ɗaya. Kwana 6 da ya zama to duk an mamaye ma Isra'ila ta mamaye ninkin ba ninkin ta a kwana 6. To kuma daga nan kuma sai Turawa kuma Amerika sai ta ga cewa wannan ƙasar za a iya dogaro da ita, sai zama kuma gaba ɗaya duk ana bata aulawiyya, ana bata kamar irin fifiko a sama da ma ƙasashen. Haka zo aka yi wannan, Abdul Nasir ya zo shiga matsala. Akwai kutla bashariya, akwai mutane, al'umma, dandazon al'umma, ita kuma su kuma ba su da yawa, wannan ne tsaye da su a lokacin. Amma sun zo dab da Alkahira, kusan Dimashq kan kusan ma yan mintuna ne ma tsakanin su ma da sun kuma haɗe Jolan da take Isra'ila da wannan. To sai a wannan lokacin 1967 sai Abdul Nasir sai fara tunanin ya sulhu. Da Abdul Nasir ya mutu, Sadat ya zo ya hau, abubuwa suka zo suka fafaru, sai zamanto an shiga yaƙin 1973 da Masar ta shiga da Isra'ila. Shi ma kuma ta shiga ne domin a dan motsa tattaunawa, kamar yadda Sadat ya kira yaƙin da harbu tahrik ne, ba wai harbu tahrir ba. Suka ya je ya nemi haɗin kan Syria da Jordan, duk da cewa Jordan wannan ya ga Jordan ba an ga Jordan a lokacin Malik Hussein ya ga Golda Meir, ita ce shugaban Isra'ila, ya ga mata cewa gashi gashi ma an tsara za yaki, kuma gashi lokaci kaza za a fara yaki. Wani yaki da kusan ne kamar wani wasan kwaikwayo kwaikwayo haka dai aka yi shi, wanda dai a dai lokacin da aka zo an fara yaƙin, aka zo an fara yaƙin cikin nasara. Daga baya kuma Sadat kuma zo ya bata abu. Wanda ya koma muzakkirat din Sa'duddin Shadali zai ga abin haushi da abin takaici da suka faru a wannan lokacin. Sannan kuma 1973 kuma sai daidai da lokacin kuma an fara samun sahwa, farkawar mutane zuwa da kuma koma zuwa ga kan addini, domin bayan yaƙin 1967 naksar da aka yi, ko kuma ce yaƙin cin kashin da aka yi wa Abdul Nasir a 1967 da kuma kona Masjidul Aqsa da aka yi 1968, to nan sai sa kuma sai farfado kuma da abin addini, ya kuma ruguza yadda ake kallon Abdul Nasir da kuma wannan. To sai zaman an fara samun addini. To 76 aka yi sulhun Camp David, Masar ta fita daga rikicin, ta ce ai dama ai abu ne na Falastina, mu ba ruwanmu a ciki. Sai ya zamanto a lokacin kuma sai ya zamanto Fatah kuma ta fara ƙarfi a lokacin, kuma ta kuma janyo matasa daga cikin Ikhwanul Muslimun da yawa a cikinta. Su kansa Mahmud Abba, wannan Mahmud Abbas ana faɗin cewa asalin sa dan Ikhwan ne, shine ma al-mas'ul al-mali nasu. Abu Iyad, Muhammad, wannan Abu Iyad da kuma Abu Jihad, manya-manyan yan hannun daman Yasser Arafat, duk yan Ikhwan ne a lokacin. Akwai dalilin da yasa Ikhwan da yawan suka matasan su suka dinga shiga cikin wannan, cikin Fatah, wanda hakan sai ta sa kuma sai suka kuma koma Almani. Wanda yake son bayani zai iya koma muzakirat din Anwar Ibrahim Gosha, ɗaya mai magana da yawun Hamas. Ina ga tsawon, ina ga wajen, ina ga 2020, ina ga 2020 ya rasu, ban manta ba, ko 2019 ne ya rasu. Ya akwai wata muzakirarsa Al-Mizanatul Hamra, ya yi bayani sosai akan waɗannan asbab din. Daga nan sai zaman to 1980s aka samu ƙungiyar Hamas, wacce ita ce a lokacin ta yi ƙoƙarin mata ga cewa ta musuluntar da kadiyar Palestine. Lokacin intifada ta biyu suka bayyana a daidai lokacin da su kuma siyasar Arafat kusan kama an karya su madamin, domin a lokacin da suna Jordan suka yi yunkuri masu mama mai mama Jordan din ma gaba ɗaya. Aka zo aka yi ƙarshe gwamnatin Jordan ta kore su ba an yi wata fafata mai zafi, suka koma Lebanon. Lebanon ma dai nan ma dai abubuwa suka haɗe musu, ga Isra'ila, ga Hafizul Asad yana nan yana murkushe su, ga kuma Maroniyin, ga waye ga waye. Daga nan dai haka dai aka dai sulhun dai dole dai suka dai fita dai suka koma Tunisia. A can Tunisia ne kuma nan kuma Isra'ila kuma ta kuma dinga yi kuma manyan su kuma ɗauki ba ɗauki ɗaya ɗaya, shi Abu Jihad da kuma Abu Iyad da to sai zama to suna cikin wani ne. To intifada to kuma sai ta dan sake dan hura musu rai. To daga nan kuma zuwa kuma 1990 kuma sai nan ma kuma suka sake kuma tamka wani kuskure lokacin da Saddam ya mamaye Kuwait, inda kuma su suka kuma goyi bayan Kuwait. Arafat ya sake shiga matsala domin masu bashi kuɗaɗe kuma su kuma duk kowa sai yanke kuɗin da yake bashi, Khalij ne dama, to kuma su kuma sun ga cewa kuma babu amfanin bashi. To haka dai ba da dai zai dai a lokacin 1993 ya ga babu wata mafita sai dai kawai ayyama sulhu da Isra'ila. Shine abin da har ya kai zuwa ga abin da ake kira da yarjejeniyar Oslo, wanda ita wannan yarjejeniyar zaka iya cewa kamar ya koma wani karan farautar Isra'ila ne, ya sa mata da kamar wani mulkin mallaka mai tsafta, tunda a da ita ce kusan da ai take kisa, take Take keta duk wani haƙƙi na ɗan adam, wanda kaga idan ka je gaba duniya zaka iya nuna ka ce Isra'ila ce ta yi wannan abu. To kaga shi kuma yanzu kuma sai ya zama kuma sai ya zo ya zama adat a hannunta, sai ya zama to ita ta huta. Amma wani abu za ta ce ni ba ruwana, ga wanda yayi. Aka zo aka yi wannan kuma a kuma cikin wannan sulhun kuma ya zama to ya tanazuli akan Qudus da kuma akan duk inda aka mamaye. Ya zama to kawai abin da yake nema shine a bashi inda Isra'ila ta mamaye a 1967, wanda a yau ƙasashen Laraba haka da wannan. To haka dai shi ya shiga Oslo. Ita kuma Hamas kuma ta bunƙasa har ta kai inda ta kai ƙarshe ma na ƙarshe 2005 suka samu dai suka yi nasara, suka ƙwace yankin Gaza. 2007 aka zo aka yi zaɓe tsakaninsu da Fatah. Hamas da ta lashe dukkanin zaɓukan. Daga nan kuma sai ya zamanto kuma Fatah kuma ta ƙi ta ba ta haɗin kai. Shi ma dai wani dogon abu ne cikin muzakirat ɗin Anwar Gosha da za ku iya gani, ko kuma cikin wannan Qissatu Filistin ɗin nan na Muhammad Ilhamidi ya kawo abin da ya faru. Ƙarshe dai aka zo aka yi abin da ake kira shi da Alhasmul Askari, irin sojojin Hamas suka zo suka fatattaki yan Fatah daga ma yankin Gaza ɗin ma gaba ɗaya. To sai zamanto Gaza tana hannunsu. To tun daga lokacin aka sa musu takunkumi 2007. Ina ga shekarar ma ko hajji ma ai ba wanda ma ya ma je hajji ma daga wurin, saboda Masar an haɗa kai da su Mubarak a lokacin, wanda shine ya gaji Sadat wajen ƙara musguna musu da wannan. 2000 tsakanin Disamba 2008 zuwa 2009 aka yaƙin farko a Gaza. 2012 aka yaƙi na biyu. Shi sai dai wannan kuma yaƙi kuma kusan shine kusan dan mafi dan kyan yaƙi, domin a lokacin ya zo ne daidai lokacin da ake da kusan guguwar canji ta kaɗa a ƙasashen Laraba. Ya zamanto Masar kusan tana tare da su a lokacin. Ya shi yasa kwana 3 ma aka yi mai a yaƙin, duk da cewa shugaban ƙasar nan wancan lokacin Muhammad Mursi bai samu cikakken tamkini ba da kuma iko a bayan ƙasa, amma kuma dai maganganun da ya da kuma irin yadda ya buɗe bodar, sannan kuma ya kuma tura Prime Minister sa Hisham Qindil, ya sa abubuwan ma ba masu ma nisa ba. 2014 shine kusan mafi kamar irin wanda suke asara sosai kuma da kuma mafi dadewa, kuma sannan kuma tasirin abin da suka samu lokacin Mursi ya ma fara bayyana, saboda a lokacin ne Hamas din suka fara ya zama to kuma sun fara kai hari zuwa ga Tel Aviv a karo na farko a wannan lokacin. 2020 aka zo aka yi Saiful Quds. Daga nan kuma sai kuma yanzu kuma 2023 ɗin nan aka zo aka fara Tufanul Aqsa, wanda shine har yanzu ake cikin sa. Wannan shine dai a dai taƙaice.
Masha Allah.
Na tsuke abun sosai, amma wanda yake neman bayani zai iya koma zuwa ga wannan. Wannan ya taƙaice, sai dai ya fara ne daga karni na 18 na Ilhami ne. Shi daɗinsa shine ya tattara abin da wataƙila wani idan karanta mutum zai to sai ya ta yawo tsakanin muzakkirat, to amma shi ya tattara su wuri ɗaya, mutum zai samu abin da yake buƙata a ciki.
To alhamdulillah. Yanzu an buɗe ƙofa ta mudakhala. Insha Allah za mu ɗau mutum ɗaya ko biyu wanda za su ɗan yi tsokaci game da wani ɓangare da suke ganin yana da kyau a ɗan faɗaɗa a cikin shi insha Allah. Na'am.
Tambaya fa. Zai tambaya.
Ba damuwa, a yi tambaya.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum.
Tambaya ta kamar kai ka ishara da littafin Muhammad Ilhami. Akwai to wannan tunda shi lakasawa yayi kusan komai ya dunkule. Amma wanda yake so ya wasa'a ma'lumat ɗinsa akan wannan ƙadiyar, ina ne marajin ɗin da zai koma mafi mahimmanci, wanne ne? Ita ce tambayar sa. Kuma da Allah ga tambaya ta biyu, wanda kamar lokacin halana tashi da yake na ta yawo, so ba san ko an ansa ba, amma me sababin da ya zamto Masar yana da wannan nau'i na markaziyar wannan qadiyar? Saboda tun da ka fara kana ta kayi maganar Masar da shugabannin Masar tun daga farko, Nasir, Sadat, haka har ka zo ka Mursi ma ƙarshen ta. Me yasa yake da wannan markaziyar a wannan qadiyar?
Tasirin kenan. Tasiri.
Tasiri, eh.
To, zan amsa ne ko sai an gama gaba ɗaya?
Eh, fadal.
Ok, to inda za a samu ƙarin bayani a kulasa, wannan ya ce kulasa a cikin littafin ya kawo maraje, za a iya ganin maraje ɗin. Kuma bayan nan akwai muzakkirat ɗin waɗanda suka yi rayuwa a wannan lokacin. Na faɗi muzakirat ɗin wasu. Ibrahim Gosha, kusan shi da yake ya rayu kusan sanda aka haife shi ma ba ma aka yi ma ga yaƙin 48 ba, so yana tunano wannan lokacin, kuma ya kai wajen 2020, ya faɗi abubuwa da dama a ciki. Bayan Ibrahim Gosha kuma akwai muzakirat na Na Aminu al-Husaini, wanda shine a lokacin jagoran Falastinawa lokacin mulkin mallakar Ingila har zuwa 1950s da su Abdul Nasir suka kashe mai tasirinsa. Shine muftin Kudus a wancan lokacin, kuma ya yi iya ƙoƙarinsa sosai. Bayan shi kuma akwai irin su, akwai Amiru, akwai wannan, ko da ke wannan cikin intirjiya ne, wannan Abdullah al-Barghouti yana da littafi Muhandisun ala Tariq. Shi asalinsa dan Hamas ne, kuma mazaunin Kuwait ne, ya da Jordan, daga nan kuma sai ya shigo kuma wajen 2000 ina ga ya shigo ƙasar. Ya faɗa abubuwa da dama game da wasu abubuwa da suka faru a wannan lokacin. Sannan kuma akwai irin su, akwai Mawsu'atu Tarihul Islami na Mahmud Shakir. Mahmud Shakir, Abu Usama, ba Abu Fihir ba. Abu Usama shine al-mu'arrikh dan Suriya, shi kuma Abu Fihir adibi ne kuma dan Masar. So akwai irin waɗannan littafan waɗanda idan aka koma wannan ɗin da duk za a gansu, ya kawo su maraji ɗin. Akwai muzakkirat ɗin ma waɗanda ma ba ma islamiyyin ba, kamar irin muzakkirar shi Abu Iyad ɗin, muzakkirat ɗin Abu Iyad da Abu Jihad, muzakkirat ɗin Anwar wannan Muhammad Shikairi, ko na manta sunan shi, Shikairi shine shugaban wannan na farko, shugaban Munazzamatu Tahrir na farko. Yana da wata muzakkira da 40 aman ko fi na manta dai sunan muzakkirat ɗin haka dai. So yana da a cikin waɗannan shi cikin kulasa za a samu littafai muzakkirat da yawa, ko kuma za a samu maraji waɗanda za a iya koma gare su domin tausiya. Hatta ma irin littafan Yahuda masu ma duk akwai irin na shi Herzl ɗin da kuma muzakkirat ɗin Golda Meir da shi kansa wani Netanyahu ma, wanda kusan zaka iya cewa kusan wanda ma kamar ma bomb ce, saboda a ciki ya tona ƙasashe da dama asiri da wannan. Markaziyar Masar me yasa take da wannan markaziyar? Saboda girmanta ita kanta Masar. Masar ita kamar bawwaba ce ai. Da Masar da Suriya kusan su ne kusan kamar irin ƙofofin da zaka iya shiga Falastin ta su, da Masar da Suriya. Shi yasa ko sabai ma da ma za su je, da ma za su yaƙi, kusan da za su yaƙi da suka tashi futuhat, duk da cewa ita Kudus, Falastin ko kuma Kudus ta ma fi Dimashq kadasa, ta fi ta falala da daraja, amma kuma ba nan suka kalla ba, sai suka fara buɗe Dimashq. Sai da suka buɗe Dimashq da kusan wajen shekara 2, sannan kuma sai aka gangaro aka buɗe garin Kudus. Haka nan idan muka bi tarihi zamu ga cewa su kansu su ma Salahuddin shi ma din ma kuma kaga bai ma iya buɗe Kudus ba sai lokacin da ya kasance ya haɗa Masar da kuma Sham. So da wannan ne bawabat din da suke kewaye da wannan. Sannan ma ko Masar tana da wata miza saboda ita Masar, saboda ita kanta yankin yadda yake duk ƙasa ce mai girma, akwai arziki da yawa, duk da cewa yanzu ana ta talauta ƙasar. Sannan kuma akwai kuma al'umma masu yawa sosai a ciki. To kaga duk wanda zai yaƙi yana buƙatar kamar irin kawadir bashariya, mutane da yawa haka da mun sannan kuma yana kuma buƙatar kuma arziki da yawa. Sannan kuma bugu da ƙari kuma shi kansa ma a strategy ma wannan yanki na yankin Sham da kuma yankin Masar da abin da ya hamma Iraki ma, kusan zaka iya cewa nan ne kusan zuciyar duniya. Duk wanda yake so ya mallaki duniya dole sai ya mallaki wannan wurin. Shi yasa daga cikin alamun a tarihi ake cewa daga cikin alamun gane cewa wace ƙasa ce lamba ɗaya a duniya, to shine kuma ka kalla sai ka ga cewa suwa suke mulkar wannan wurin. Sannan musulmai suke lamba ɗaya a duniya, to zaka ga su duk su ne suke mulkar wannan wurin. Sanda suke kuma ƙasa, to kuma zaka ga cewa ba sa mulkar wannan wurin. So wuri ne markazi saboda mawuƙai ɗinsa, sannan kuma nan ne bawabar shiga Palestine, sannan kuma saboda akwai masadar bashariya da maliya sosai a ciki, kuɗaɗe da dukiya da kuma mazaje waɗanda za su taimaki mutum. Kuma dole kuma sai ka bi ta nan sannan za ka iya shiga zuwa ga tsakiya. Ba haka ba to za ka iya shiga tsakiyar kuma sannan kuma a zo a yi maka ƙofar rago, a zo a yi maka ƙawani. Shi yasa Falastinawa a yau ana faɗin cewa sai dai su ta ƙoƙari dai, amma dai zai wahala su iya kwato ƙasar inda ba dai an kwato Masar ba. Ahmad Yasin ma da kansa ma ya faɗa a cikin hirar da ake da shi, Shahidun Alal Asr, wanda ya kafa Hamas, ya ce Falastin ba za ta taɓa da ba dole sai da haɗin kan Masar, saboda Masar nan ne bawabar, nan ne kuma ƙasa mafi girma mai jama'a, sannan kuma nan ne kuma suke da dukiya, kuma nan ne ma kuma kamar ma cibiyar musulunci tun bayan rugujewar khilafa Abbasiya karni na bakwai, to sai zaman kuma cibiyar musulunci nan Masar ɗin ta koma gaba ɗaya. So ina ga ban sani ba ko amsar ta fito game da markaziyyar Masar.
Masha Allah.
Salam.
Alaikum.
Turawan yamma, musamman Amerika da Faransa da Germany, su Kiristanci suke. To amma a addinin su wace maslaha ce ta sanya suke mara ma Yahudawa baya da su ga sun tabbatar da zamansu a Falasɗina, a yankin Falasɗina?
Na so in fita wannan saboda lokaci, shi yasa mana ma tsallake wannan. Kusan maslaha ce guda biyu, akwai maslahar addini, akwai maslahar siyasa. Maslahar addini, su yau Ingila da Amerika suna kan aƙidar Protestant ne, Kiristocin Protestant. Protestant kuma asalin su kuma daga sunan su ma 'yan zanga-zanga ne, yadda sunan su ya nuna. Sun balle ne daga 'yan Catholic na ga karni na sha shekara ta 1400 da wani abu, wani mutumi da ake kira shi da Martin Luther, ba Martin Luther King ba.
Akwai King, shi wani baki ne da ya zo a America 1950s. Akwai kuma Martin Luther na asali, shine ina ga shekara ta 1400 da wani abu, 500 da wani abu a lokacin ya bayyana.
500.
So sai yake ganin cewa akwai wasu abubuwa da ake ba daidai ba a cikin Catholic, wanda hakan sai ta sa sai ya samu mabiya. Wannan mabiyan sai ake kiransu da Protestant. To su Protestant daga cikin aƙidinsu shine suna ganin cewa Yahudawa, Annabi Isa bai Yahude ne, kuma dan haka to kuma Yahudawa kuma ya kamata a yi musu kallon cewa Annabi Isa ya fito ne daga cikin su, kuma waɗanda kuma suka kuma kashe Annabi Isa a wurin su wasu ɓata gari ne wanda kusan ba su da alaƙa da Yahudan kai tsaye. To da haka to kuma sai ya zama to su sun gyara kallon da Kiristoci suke wa Yahudawa. Ya zama za ka yi kwatanta irin kallon da suke wa Yahuda kamar irin kallon da mu ba Larabawa ba muke wa Larabawa. Kaga muna girmama Larabawa saboda Larabawa Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin su ya fito da wannan. To wannan dalilin na to kuma dan haka to fa kuma sai kasance an samu kusanci tsakanin su da Yahudawa. Wannan gabar da wannan ƙiyayyar da suke da ita su Protestant sai kasance kuma ba su da wannan gabar kamar yadda Catholic da Orthodox suke da shi. To hakan sai ta sa kuma aqida su kuma suna kuma ganin cewa kuma dole sai an mai da Yahuda sun koma Palestine sannan Annabi Isa zai sauko. Haka su a aqidar su dole sai Yahuda sun koma Palestine sannan Annabi Isa zai sauko. Haka kaga wajibi ne kenan, haka ɓangare na addini wanda idan ya sauko daga nan za a zo za a yaƙin Harmijidon, shine yaƙin ƙarshe da suke faɗin cewa za a yi tsakanin su kenan da kafirai, duk wanda da ba sa tare da su. Daga nan kuma sai kuma kiyama ta tashi. Don haka su kaga kamar wata farida ce ta addini suke ƙoƙarin dawo da Annabi Isa. Wannan shine ɓangaren siyasa, ɓangaren addini kai. Shi yasa a yau zaka ga akwai tazawuj tsakanin su Protestant din da kuma Yahuda, har ma zaka ji ma ana ma kiransu ma da kamar irin asalibiyar suhuyuniya ina ga suke kiransu. Har ma Biden yana da magana yana cewa ba dole ba ne sai ka zama Yahudi ba kafin ka zama Zionist. Dai irin wannan aqidar ce. Na siyasa kuma shine tura daman Yahuda sun addabe su a can wurin, can yankin nasu. To kuma suna so kuma su ga kuma cewa sun samar da solution na wannan matsalar tasu. To me matsalar da menene solution din? To shine kuma mu ɗauko su mu sa su a cikin musulmai. Saboda su musulman nan idan muka fita dai daga ƙarshe dai dole dai wata rana dai za dai mu dai fita dai daga yankin nasu. To kuma idan za mu fita daga yankin nasu, to kuma yaya kuma za mu ci gaba da controlling din su? Kaga ci gaba da controlling din su kaga dole yana buƙatar zaka kashe biliyoyin kuɗaɗe, sai ka samar da manya-manyan sansani na sojoji da kuma wuraren jirgin sama da irin wannan. To dan haka to kuma wani hali ne mai sauƙi shine to kuma ka ɗauka warware matsalar Yahuda da kuma matsalar musulmi. Kaga ka jefa tsuntsu biyu kenan da dutse ɗaya. Ka ɗauko Yahudawa da suka addabe ka a can ka tara su a nan tsakiyar musulmai, su kuma za su zama to kuma kamar wani karen farautar su wannan din ne. Shine ina ga abin da Biden din yake faɗin cewa inda a ce ma babu Isra'ila to da wajibi ne mu samar da Isra'ila. Sannan kuma ina ga akwai ma wani ma da ma yake faɗa ma kan cewa dama yake magana cewa Afghanistan da a ce akwai Isra'ila a Afghanistan to kuma da mun huta da kashe biliyoyin kuɗaɗe. So wannan zai nuna maka irin kallon da suke so, irin so suke su ci gaba da haimana da influence, tasirin su ya kasance a wannan yankin. To hanya mafi sauƙi mafi arha to kuma shine kuma kai amfani da Yahuda. Shi yasa har yau zaka ga Yahuda ba sa iya wani motsi sai da tura makamai, sai Amerika ta kama musu kullum a cikin mita suke, makamansu sun kare a karo musu kaza kaza. Inda za a ce za a yanke wannan to kaga da babu inda za su je, wanda shine hablum minan nasu din da Allah yake magana. So wannan ita ce maslahohin manya guda biyu ne, maslaha ta addini da kuma maslaha kuma ta siyasa. Ina ga abin ya fito dai. To shi kenan.
To ana cewa wai laifin daɗi ƙarewa. Da haka mun zo ƙarshen wannan juzu'i da tattaunawa game da batun Falastinu. Insha Allah ta'ala sai mu haɗu a zama na gaba da kuma sabon maudu'i da za mu tattauna a kai. Wa subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.